Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 30. Allah kai mai yafiya ne kuma mai gafarta zunubai baki ɗaya. Allah ka yafe mini. Wai sai yanzu zan yi sallah rana ta fito katakau, ga ta nan muna haɗa idanu, ta faɗa a fili, lokacin da ta shigo falon ɗakinta ta nufa, sai da ta gabatar da sallar sannan ta fito, domin zuwa ta ga Jabiru. A bakin ƙofar ta tsaya tana ƙwanƙwasawa, amma shiru tamkar ba ya ciki. Har ta fara tunanin kar dai amaryar tashi ce ta yi gaba da shi, sai kuma tana buɗe ƙofar sai ta ji a buɗe. Cikin ɗakin ta shiga can ta hango shi rakuɓe daga jikin gefen gado, ya ɗora wa kansa filon kujera guda biyu, hatta zanin gadon ma ya cire duk ya jibga wa kansa. Karkarwar da ta ga yana yi ne ma ya ƙara sanya tausayinsa yi mata dirar mikiya. Da sauri ta nufe shi tana kiran sunansa, tare da cire duka kayan da ya lulluɓa wa kansa. "Jabiru!" "Iya," ya ce yana tashi tsaye, ya ƙanƙame ta haɗe da rushewa da matsanancin kuka. Lallashinsa ta shiga yi tana jin kukan nasa har cikin ranta. "Ka yi haƙuri Jabiru, ni dai na gama zama a garin nan ma baki ɗaya ba ma a gidan nan ba. Kina gani dai yadda aka ɗaura mini aure da akuyar aljanu. Kar nan gaba su kawo mini ɗa su ce ɗana ne." Ya faɗa yana share hawaye wasu suna biyo bayan wanda ya share. Ga wani gumi da yake yi tamkar wanda aka saka a obin. "Ka je ka yi sallah yanzu sai ka zo mu yi maganar. Ni ma ka ga ai sun ɗaura mini auren da wani bunsurun ɗan akuya mai gemu zarkaɗeɗe. Ai dama ba mu ga ta zama ba. Wai an saci ɗan ɓarawo." Ta ce ta biyo bayansa bayan ya gyaɗa mata kai alamar gamsuwa. A falo ta zauna tana karewa falon kallo tana mamakin sha'anin aljanu, sai dai su, yadda falon kamar ma ba su sha bidirinsa a cikinsa jiya ba. Bayan ya yi sallah ya zo ya zauna a kusa da ita har lokacin jikinsa sanyi ƙalau. Hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa Jabiru ba ƙaramin tsorata ya yi ba jiya fa lamarin akuyoyi. Gyaran murya ta yi ta fara magana. "Jabiru dole mu haƙura da zaman birnin nan, mu koma can mahaifarmu, tun da ga yadda al'amura suka caɓe. Kullum gamon da za mu yi na yau daban na gobe daban. Gaba ɗaya ba mu da natsuwa da kwanciyar hankali. Na kasa gane cewa a cikin gidan ne abubuwan suke ko kuwa daga ina ne, Allah masani, ko kuma gidan ne ba a sauke Alƙur'ani an yi addu'o'i lokacin da aka gama ba, sanin gaibu sai Allah. Ko ma daga ina ne gwara mu koma ƙauyenmu, dama Bahaushe ya ce kowa ya bar gida to kuwa gida ya bar shi. Haka ne amma wani hanzari ba gudu ba. Ka san dai maƙudan kuɗin Alhaji Audu da muka karɓo na jinginar gonar gado da muka bayar ko? Yanzu idan muka koma babu kuɗi tabbas gona ta zama mallakinsa, tunda babu inda za mu samu wannan kuɗaɗen. Sannan kuwa ka san muka koma babu kuɗin nan gona ta zama mallakinsa, to kuwa mun sayi gori da zunɗe a wajen jama'ar ƙauyenmu. Da a ce za mu samu wannan ɗan harƙalla yake ko Haƙilu ya karɓi gidan ya ba mu kuɗinmu, ko ya samo mana dillali tunda ba mu san kowa ba, kar mu je a cuce mu. To a ina za a ga wani ɗan harƙalla? Ai daga jin sunansa ma iya kin san ba mai zama wuri ɗaya ba ne, irin wanda ake cewa zama wuri ɗaya tsautsayi ne, saboda duk wanda aka kira ɗan harƙalla ɗan rigima ake nufi. Turƙashi. To wallahi zan bar wa 'ya'yana abin gori da magana. Ba ta yanda ma zan koma ƙauye babu kuɗin nan, dole sai mun sayar da gidan nan da arincaɓa za mu koma, in ba haka ba kuwa ba ɗan akuya limamin aljanu ba, tunda na ga gemu gare shi da alama limami ne, to ko da sarkin aljanun za a ɗaura mini aure in tare da kukar bulukiya, babu inda zan je in bar gidan nan, ta faɗa cike da ƙwarin gwiwa, sai dai zuciyarta cike take da tsoron ikirarin da ta yi. Ai ba sai kin tare a kukar buƙuƙiya ba tun daga gida sai ku tare a nan, ni kin ga tafiyata. Ya ce yana tashi tsaye ya juya zai tafi ta faɗo rigarsa ta mayar da shi ya zauna. Wallahi baka isa ba Jabiru nan gani nan bari ƙafar kuturu da yatsu uku. In ban da salalan tsiya ta yaya za mu zo tare ka tafi ka bar ni, bayan kai ne silar zuwa na garin nan. To ai ke ba tafiya za ki ba ni kuma tafiya zan yi. To ka ɗauko mini asusun wannan da kake mana taro. Ta ce tana kallon sa. Gabansa ne ya faɗi jin ta ambaci asusu, don shi har ya manta da wata maganar asusu. Dakewa ya ce yana nan bari na ɗauko miki. Ya ce yana tashi ya ɗauko kwangwarmin asusun da babu komai a ciki. Ya miƙa mata da hannu biyu ta karɓa tana rungume shi a cinyarta. Ni kin ga tafiyata. Ya ce yana juyawa zai fice. Bai yi aune ba sai ji ya ta fashe da kuka. Da sauri ya juyo har gabansa yana faɗuwa. Tunaninsa ma ko aljanun ne suka shiga jikinta shi ne suka tashi. Mene ne iya lafiya? Haba Jabiru, ko wani zai nuna mini halin ɗan adam, amma ban zaci samun haka daga gare ka ba. In baro 'ya'yana da komai nawa duk saboda kai?
Amma shi ne kai za ka tafi ka bar ni? Ta ce tana kuka har da su fyace hanci, aka goge da gefen zani. To ya kike so in yi? Ke kin ce ba tafiya za ki yi ba sai kin ga ɗan harkalla ya siyar miki da gida. Na san kuma ba ganinsa za a yi ba tunda ko gidan nan daga ni sai ke, sai shi muka yi cinikinmu. Kin ga ya kawo shaida? Ko kin ga ya buƙaci mu kawo wasu shaidu? Yanzu ko wanda ya san shi ba gani za mu yi ba bare kuma shi. Kawai ki rungumi na annabawa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri, kuma Allah ma yana son masu haƙuri. Kam, lallai Jabiru, ina jin da ka samu taɓin hankali. In ba haka ba yo ni da ce maka aka yi ba ni da haƙuri? Ai haƙuri in an cuci mutum ake so ya yi, wato ya kasance mai yafiya. Ni kuma yanzu ina ji ina gani kayan kuɗi wannan tamfatsetsen gida, son kowa ƙin wanda bai samu ba sai in tafi in bar shi. Ko kuma arincaɓar sai mu tafi mu bar ta. Kai ma ka san da sake wai Basamude ya auri Babarbariya. Yanzu ya kike so a yi? Ya ce don ya lura ba fuskantar zancen za ta yi ba. Yauwa ko da na ji. Amma da batun bai yi daɗi ba. Wai sarki ya fasa auren 'yar waziri. Mu bar tafiyar nan zuwa gobe, na yarda yau mu bazama gari neman ɗan harkalla. Ko ba mu gan shi ba mu samo wanda zai mana wuf da gidan nan da arincaɓa. Idan muka haɗa kuɗi cas wataƙila har da riba ma sai mu tafi ɗan moɗi da ƙarfin gwiwarmu, babu mai ɗaga mana hanci. To shi kenan ya ce, ba don ya gamsu dangane da maganarta ba, saboda ya san abu ne mai wahala ganin ɗan harkalla. Ba ma ganin nashi ko wani dalili zai yi wuyar samu, saboda duniya babu gaskiya a wajen wasu mutanen kuma babu tsoron Allah. Bayan ta adana asusun nan suka yi wanka suka shirya suka fita. Tun da safen nan suke yawo amma shiru ba su ga ko mai kama da ɗan harkalla ba. Kuma ko da sun yi tambaya akan suna so a haɗa su da mai siya da siyarwar gidaje, gida za su siyar da nasu sai a ce musu ina takardun gidan da shaidu. Wannan lamari ne ya rinƙa ci musu tuwo a ƙwarya. Ba su suka dawo gida ba sai bayan magariba. Cike da tsoron gidan suka dawo. Sai dai tun da suka dawo bayan Iya ta yi sallar magariba da yake shi Jabiru a hanya suka tsaya ya yi a masallaci, ita kuma sai da suka zo gida. Ruwa ta zuba a wani kofi ta tofa addu'o'i ta rinƙa bi lungu da saƙo na kusurwar gidan tana bismillah tana watsawa. Sai da ruwan addu'ar ya ƙare. Ni dai gobe gida zan tafi tunda kin ga ba masu siyan gidan nan a adaidaita za a samu ba. Mun zauna sai zaman jiran gawan shanu muke yi. Kai sha kuruminka gobe zan shiga maƙotan nan in tambaya. Ai su ba za su rasa masaniya a kan ɗan harkalla ba. Tunda ko'ina aka ce a samo mana dillalai sai a ce sai muna da takardu. Sai ka ce wasu masu sayar da tsire ko kifi. To ai su ne masu amfani da takarda. Mu kuwa ɗan harkalla da haka ya ɗauki gidan sukutum babu wani batun takardu. Aminu Soja. Sanye yake da kakinsa na sojoji yau yake so ya yi wa Kano tsinke, kasancewar ya ɗauki hutun sati 2, don ya zo kan batun bikin nasa. Tunda yanzu bikin saura sati ɗaya shi ya sa yake son idan ya je aka yi biki sai su yi sati ɗaya a gidansa da ya gina, in ya so sannan sati biyun da ya ɗauka sun ƙare, sai ya ɗauki matarsa su koma Lagos ɗin da zama. A lafiyayyiyar motarsa ya taho bai shigo garin Kano ba sai 11:30 na dare, shi da ya fito tun asuba, da yake ko mahaifansa bai sanar cewar zai taho ba saboda ya san masifiyarsa tana da saka abu a rai. Wannan ya sa bai faɗa mata ba, don kar ta tashi hankalinta na tafiyar tasa, ta kasa barci tana jiran jin saukarsa. Duk da yake unguwa ɗaya ne da gidan nasa da gidansa amma sai dai da ɗan nisa kaɗan. Amma ganin dare ne sai ya bari sai da safe ya je gidan nasu. Don haka gidansa kawai ya nufa saboda a gajiye yake. A daidai ƙofar gidan nasa ya yi fakin unguwar shiru babu kowa da yake dare ne sai karnuka da suke masa maraba da dawowa da haushinsu. Sai da ya ɗauko makullin gidan nashi a cikin wata 'yar loka da take cikin motar, yana gode wa Allah da ya kawo shi lafiya. Fitowa ya sai lokacin na kare masa kallo. Ƙato ne, sai dai ba ƙibar da ta yi muni ba, amma dai dogo ne. Yana da jiki kuma baƙi ne fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Makullin ya sanya da yake jamlock ne, bayan ya buɗe ƙaramar ƙofar ya shiga ya cire sakatar, ya wangale get ɗin. Haka ya shiga motar ya tashe ta ya shiga da ita cikin gidan. Sai lokacin da zai yi fakin ya lura da napep ɗinta yake ajiye a wurin. Har ya yi fakin ya fito daga motar yana ta mamakin dalilin wanzuwar adaidaita sahun a wajen. Get ɗin ya mayar ya rufe ya saka makulli ya kulle. Amma zuwa lokacin sai ya daina mamakin adaidaitar, saboda ya raya a ransa cewar Hajiyarsa ce ta ba wani dama aka ajiye a nasa tunanin ajiya ce aka kawo.
Tunda ya san kaf duniya ita ce take da makullin gidan nasa. Jakarsa ya ɗauka tare da tiroli, yana janye da ita ya nufi falon. Abin da ya ba shi mamaki yadda ƙofar falon take a buɗe. A rufe take, amma babu makulli a jiki. Bai wani tsaya dogon tunani ba ya shiga mayar da ƙofar ya rufe. Ya kunna fitilun falon gaba ɗaya haske ya gauraya falon janye da tirolinsa ya nufi matattakalar benen domin haurawa sama. Yana jin daɗi a ransa cewa ya kusa tarewa da amaryarsa kuma masoyiyarsa. Yana jin tun fitowarsa daga mota wayarsa tana ta vibration. Saboda mutum ne shi ba ma'abocin son ƙarar waya ba, shi ya sa koyaushe wayarsa a silent, sai dai ya saka vibration, saboda ya ji idan an kira shi. Idan ka hau saman hanya ce ta rabu biyu, wata ta yi dama wata kuma hagu. Hannun damar ya yi wanda a nan ne ɗakin da zai shiga yake. Duk ya kunna fitilun saman haske gidan tar tamkar safiya. Bayan ya amsa waya ya shiga bayi ya fito har lokacin yana sanye da kakinsa na sojoji.
Iya kwance take shame-shame sai jan munshari take, tamkar an shaƙe wa rago maƙoshi. Da yake yawon neman ɗan harƙalla da kuma dillali da suka sha yi, duk da ba a ƙafa ba ne amma dai an tara gajiya. Cikin baccin ta ji fitsari ya cika mata mara. Bayan ta tashi domin zuwa fitsarin tana ta faman jan addu'a a zuciyarta a kan kar ta yi gamo irin na jiya ko makwancinsa. Sai dai kuma sai ta ji cikinta yana ɗan mata ciwo yana murɗawa kaɗan-kaɗan. Ta san dai ba gudawa take yi ba, ciwon cikin ne kawai. Abin mamakin da ta sauko daga gadon sai ma ta kasa miƙewa tsaye. Saboda yadda cikin nata ya riƙe sai ya zamana tana tafiya a ɗan duƙe. A haka ta fito daga ɗakin ta nufi ƙofar. Matsarta da fitsarin ya yi da kuma yadda cikinta yake murɗawa bai sa ta lura da fitilun da aka kunna a falon ba. Haka ta nufi ƙofa abinta. Aminu da fitowarsa kenan daga ɓangaren dama zai je ɓangaren hagun ya ɗauko tawul, yana son ya yi wanka. Ya zo giftawa kamar an ce ya hango ƙasa kawai sai ya hangi wata tsohuwa tana tafiya a duƙe. Ta ba shi baya ta nufi ƙofar fita daga falon. Wani mugun yankewa gabansa ya yi ya faɗi. Saboda abu ɗaya ne ya zo masa a rai shi ne aljana ce. Shi kuma duk da yana matsayin soja kuma ba shi da tsoro.
Amma abu, in dai aka ce da mutanen ɓoye to tsoro ne da shi kamar farar kura. Ya san dai babu wata halittar bil'adama a gidan nan sai shi tunda ya san da hannunsa ya buɗe gidan kuma ya san sabon gidansa da zai tare da amarya babu wani mahaluƙi da zai shiga, sai dai mutanen ɓoye. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali sama da yadda ya hange ta a duƙe. Ita bata sunkuya ba ita bata miƙe tsaye ba. Ƙafafuwansa ne suka fara karkarwa suna barazanar gaza ɗaukar gangar jikinsa. Sai kuma ya fara kakkafewa kamar mai farfaɗiya ko ɗaukar danshi. So ma yake ya gudu daga wajen amma ƙafafuwansa sun ƙi ba shi haɗin kai. Ko taku ɗaya ya kasa sai karkarwa kawai yake. Yana nan har ta buɗe ƙofar ta fita, duk da ya ga ko rufe ƙofar ba ta yi ba. Kuma shi a tsakiyar falon ya hange ta tana tafiya. Bai ga daga inda take ba hakan ya ba shi tabbacin ko a tsakiyar falon kawai ta ɓullo daga ƙarƙashin ƙasa. Yana so ya sauko ya zo ya kulle ƙofar kar ta sake dawowa. Amma yana tsoron ya rufe ƙofar ta ɓullo ta jikin bango. Yana nan tsayen ya kasa gaba ya kasa baya. Iya kuma saka kan da ta yi ta fita ganin wata jibgegiyar mota an faka a kusa da adaidaitarsa sai ta iyo baya a sakane. A tunaninta aljanun ne suka ajiye motar. Aminu kuma soja mazan fama ganin Iya ta dawo cikin falon sai ya ƙara ruɗewa. Bai san ya aka yi ba sai ji ya cikinsa ya murɗa. Iya tana shigowa falon a sukwane ta mayar da ƙofar ta banke gabanta yana faɗuwa tana tsoron ma ta je bayin ta tarar da wata cakwakiyar. Jingine take a jikin ƙofar tana mayar da numfashi. Har lokacin ba ta iya miƙewa zumbut a duƙenta take. Tana daga jingine a jikin ƙofar tana son fitsarin da yake ƙoƙarin zubowa ya ɗan koma, ta samu ta yi wuf ta shige ɗakin Jabiru. Amma kuma kamar an ce ta ɗaga kanta ta kalli benen nan a can ƙarshen matakala. Ta hango wani baƙi dogo kamar daren mutuwa. Ba ma wannan ne abin da ya ƙara hauhawar farashin faɗuwar gabanta da son zubowar fitsarin da take riƙewa ba, sai ganin kayan soja a jikinsa. Da farko ta tsorata ko 'yan karotan nan ne, amma kuma sai wata zuciyar ta sanar da ita cewa aljanu ne suka buɗe mata idanu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Soja mazan fama kuma marmari daga nesa ya samu kuɓutowar addu'ar nan daga bakinsa, don shi gaba ɗaya ma sai ya kasa tuna kowacce addu'a. Burinsu ɗaya yanzu ya gan shi a bakin gate ɗin gidan daga waje. Da gudun bala'i zai yi ta surfawa har sai ya dangana da ɗakin gyatumarsa.
Iya kuwa tun da ta haɗa idanu da kakin sojoji a hankali ta shiga jan ƙafafuwa, domin ta ma kasa ɗaga ƙafafun, sai dai ta shiga jan su tamkar mai cutar shan inna. Soja ganin tana jan ƙafafu da ƙarfin addu'ar da ya fizgo a bakinsa ya samu ya yi wa gwiwoyinsa masauki a ƙasa. Babu ɓata lokaci ya shiga rarrafawa domin komawa ɗakin da ya fito. Bai ƙara ɗaga kai ya kalli Iya ba, yana tsoron ta koma gurguwa a kan idanuwansa, tunda ta fara jan ƙafafuwanta da ta malƙwashe kamar shanyayyu. Ita ma a nata ɓangaren hakan ce ta kasance, domin kuwa tun kallo ɗaya da ta yi masa ta sunkuyar da idanuwanta, saboda ta san kaɗan daga aikin cikinta ya shiga rugugi har gudawa ta ƙwace mata. A jikin ƙofar ɗakin Jabiru ta yi wa kanta masauki, hannunta da yake karkarwa ta miƙe ta buɗe ƙofar. Sa'ar ta ɗaya ƙofar ba a kulle take ba. Da rarrafe ta shige ta tura ƙofar ta baya ta mayar ta rufe. Banda ƙarar munsharin Jabiru da ya cika ɗakin ba ka jin komai, tamkar wanda aka shaƙe wa maƙoshi. Haushi ne ya cika Iya ganin tana cikin tashin hankali shi yana kwance ya yi male-male a tsakiyar gado. Da rarrafen ta ƙarasa bakin gadon ta lallaɓa ta dafa gadon ta tsaya a kan gwiwoyinta, tare da miƙa hannu ta sakar wa Jabiru wani uban daɗeɗen duka a ƙwabri. Hannu ya kai cikin barci ya shaƙo ƙwabrin, ai kuwa ta sake kai masa wani dukan a fuska. Saitin bakin nasa da ya hangame a gigice ya miƙe zaune yana ciccire idanu. "Wallahi ba zan zauna da akuya ba a matsayin mata," ya ce saboda bai gama wartsakewa ba. "Kai sakarai, ka buɗe idanuwanka, wani sabon tashin hankalin ne ya kunno kai gidan nan." Tun kafin ta kai ayar zancen Jabiru da ya daka wani uban tsalle sai ga shi sun yi mutuwar kasko shi da Iyar a tsakar ɗakin. "Karya ni za ka yi Jabiru? Yanzu cikina yana ciwo ko miƙewa tsaye ba na yi amma ka zo ka yi tafiyar ruwa da ni," cewar Iya tana share hawayen takaici.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiyya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.